Da aikace-aikacen gida da shirye-shiryen dawowar jikokina, don an ce an kusa hutu. To don hutun ma in za a dafa sai kun shirya, sanyi ne zai zo, ba zuwa makaranta, sai a san kuma yadda za a tsara wa yara rayuwarsu gudun kar su ringa fita waje a lokacin da bai dace ba. Don Allah ki ɗan rage baccin nan na safe, tunda in suka da na san daman damun ku suke yi da wannan baccin da kuka saba ba za a yi shi ba, tunda ku suna nan a tsaya a fitar musu da haƙƙinsu. 'Yan mata, muna magana ne dama akan wannan bayanin da na yi, kuma kan da garki ne, in lokacin ku ya zo sai ku ɗora. Muna magana ne akan daman ɗabi'un da ya kamata wato ita yarinya ta zama tana da shi. Shine muka ce za a ga yarinya ya kamata ta siffantu da kunya, ƙana'a, kiyaye mutuncin miji da sauransu. Za mu ɗora yau tunda dama mun ɗauka ɗaya bayan ɗaya mun ƙara bayani, saboda haka yau za mu ɗora bayani ne akan ma fahimtar namijin shi kansa. Bayan kin siffantu da wancan, kin kula da irin ɗabi'unsa, to kin ga a hankali abubuwa sai su rinƙa tafiya daidai tunda za ki rinƙa kula da waɗannan abubuwan. Muna tare da Malam Abdulkadir Ali Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, ga ɗan batun nan wannan.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, wato mun yi maganganu akan alaƙar mace da namiji, shi yasa aka ce yau shirin na 'yan mata ne. Mun biyo wata doguwar tafiya tun daga lokacin da abubuwan da suke tasiri akan mace. Akan ita budurwar, ya ake samar da budurwar, muka ce yadda ake samar da budurwa yana yin tasiri akan mace. Tun daga kuma yadda aka yi mata upbringing, aka raino ta ta taso. Wannan dogon shirin na ɗan ɗauko mana farkonsa domin ƙulla alaƙa. Muka ɗauko shi saboda akwai wasu 'yan kwana-kwanai 'yan ƙanana da muke wasa da su, kuma sai su zo su yi tasiri akan ɗabi'un 'ya'yanmu mata, kuma sannan mu zo muna kokawa. Yanzu misali yadda muka faɗa a shirye-shiryen da ya gabata, akwai uwar da babu ruwanta illa ubali ce. Anti Lami, yarinyar ta 'yar ƙarama fa, 'yar shekara 2, 3, bata damu ba ita dan Allah a ɗauki yarinyar nan a fita da ita. Bata damu da waye ɗau yarinyar ba, me ta'adarsa, me yake yi da yarinyar, me yasa yake ɗaukan yarinyar. Shi ko da yaushe munnarta ana son ‘yarta, ai wane ya ɗauki ‘yata. Yana da tasiri a ɗabi'un yarinyar ki. Kin saba mata rayuwa da maza ko rayuwa a waje, sanda kika zo ta girma wannan abin zai ta bibiyar ta. Mun faɗa, sannan akwai abin da malaman addini suke faɗa kamar ci da yaro da haram da tufatar da shi da haram. Malamai sun faɗa Allah baya kama wani da laifin wani. Idan mutumin da kake da haƙƙi na wajibi a kansa, Anti Lami, sai ya je aikin haram ya kawo maka ka ci, to Allah subhanahu wata'ala ba zai kama ka da laifin wannan haram ɗin ba. Kamar dai misali uba ya je ya wani abu na haram ya kawo 'ya'yansa, Allah ba zai kama 'ya'yan da wannan ba, amma wannan abin da suka ci kuma na haram ɗin zai iya tasiri a ɗabi'unsa.
To, ai ka ji.
Zai iya tasiri ya hargitsa yaron ɗabi'unsa.
Ɗabi'unsa, gaskiya.
Shi ya saka ake cewa dole yarinya, kada wai iyaye su ji an ce shirin na 'yan mata ne wai su ga su ai kamar yanzu ba ruwansu. Wallahi ba ta inda iyaye za su fita daga rayuwar 'ya'ya.
A to ai ina.
Ai yayi wahala ka ga yaro a wuta babansa kuma bai tsaya a gaban Allah ba. In dai yaro har ya je wuta, to wallahi ubansa kuma sai ya tsaya a gaban Allah ya amsa tambayoyi. Shi ya saka dole muka faɗa iyaye sai sun zage dantse, sun je matakin da Allah da kansa zai ba su shaida yadda ya ba Annabi Nuhu, ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalan ghayra salih. Wannan ba iyalinka ba ne, ya aiki ba na mutanen ƙwarai ba, ɗansa. To amma iyaye yanzu misali yarinya duk da inda ta kai ta zama ta gari, Anti Lami, an ci da ita da haram, an tufatar da ita da haram, an mata guziri da haram, an kuma sako tarbiyyarta a hannun wasu marasa tarbiyya. Uban ba ruwansa, ita kuma uwar kullum burinta a ɗauki ‘yarta a fita waje. Ai wane ya tafi da ita shagonsa, tana can sai ta yi awa 2 sai ka ji shiru tsakani da Allah.
Wai.
Ta girma kuma haka uwa ce za ta zo tana roƙon mata ɗan maƙota da Allah kai ta makaranta a babur, duk Allah yi kaza, komai ita ce take ƙoƙarin ya za ta yi exposing ‘yar to wani abu da Allah za ta zo gunka koyan ɗinki, ta tafi ta ai in ta tafi tun safe sai dare. Da Allah dan annabi wani irin abu muke koya a 'ya'yanmu? Dan Allah mun saka musu katangar da ya kamata mu saka musu?
Ina.
Duk inda suka kai su mai da kansu nagari, ba mun yi exposing ɗinsu ba, ta yadda ya yi wahala kuma in za su iya mai da kan nasu nagari. Su da haka iyaye, kada ku ji wannan shirin wai na 'yan mata ne, muna ce musu wai su zama masu ƙana'a, su zama masu kunya, su zama
Ai to dole ai iyayen su saurara domin su gama ɗabi'un 'ya'yan tunda sun riga sun tashi da su, su yi ƙoƙari su ga yadda za su karkato musu da shi ne.
su ga yadda za su taimaka musu gyaro. Amma zancen gaskiya, idan muka tsaya muka ce magana ce ta wai laifin 'ya'ya ne, ai yanzu yaran yanzu, a'a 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 a'a. Hirar fa yanzu yaran yanzu bata taso ba.
Wallahi yaran yanzu da zamanin nan da ake ta faɗa.
Wallahi sharri ake wa yara, sharri ake wa zamani.
To zamanin daman ba mu muke ta tahowa da shi ba.
Mu ne zamani, mu ne, Allah shi ne zamani, mu muke canjawa.
Ƙwarai.
Amma zamani yana nan, ai ba mu ga rana ta fito ta yamma ba ko?
Yana nan ko sosai kuwa.
Ba a kuma yi wata ba a ga dare ba, kullum za a yi dare a yi rana.
Ai rana.
Saboda haka ɗabi'unmu ne mu dawo, amma yanzu wa'innan abubuwan da muke yi, mu sani ko ba mu sani ba, wallahi duk inda ɗanmu ya so ya zama nagari yana masa wahala idan ba tallafin iyaye. Duk inda ya so ya zama nagari. Saboda haka lallai iyaye mu sani, bayan wannan shirin da bayan wa'innan abubuwan da muke faɗa, 'yan mata su fahimtar shi, duk mai son 'yarsa ba ma kama cire, in ma bakka da tsoron Allah, in ma bakka da bin dokokin Allah, duka wannan ka rufe idonka a kai. Kai abin da kake so 'yarka kawai ta zama ta samu miji na gari, ta tafi gidan auren ta zauna. To ai wa'innan ta'adodin sai ka koya mata su.
Sosai kuwa.
Wa'innan ta'adodin idan bata tafi da su ba, to wallahi duk yadda ka aurar, to ka gyara mata ɗaki, za ta dawo.
Za ta dawo.
Wani malami na ji shi a rediyo kwanakin baya yana ai shi a nasa ƙiyasin, na ce duk da dai za ka iya kuskure malam, amma da ƙanshin gaskiya. Ya ce gida ka ga zaura sun cika yawa a gida, ka duba tarbiyyar gidan.
Tarbiyyar gidan gaskiya. Wannan ta taho, wannan ta taho, wannan ta taho.
A'a, wallahi ya ce ya wuce tsautsayi, ya ce akwai yawan da in abu ya yi wallahi ya wuce tsautsayi.
Ba tsautsayi. Ba zancen tsautsayi. Eh. Ya wuce tsautsayi.
Saboda haka dole iyaye sai mun gane 'yan mata Allah bai yi matasa su shiryu don karan kankin kansu ba. Allah ya yi sai da bisa jagoranci. Wa'innan abubuwan da muka faɗa guda huɗu da wa'innan guda biyu na ƙarshe da za mu faɗa, abubuwa ne da sai da tallafinki. Musamman ya gizo a gidan yawa. Anty Lami, an ce yarinya ta zama mai ƙana'a, mai rashin kaiwa saurayi kukan ban kaza yi min kaza, mai wadatar zuci. To ta zo a gidan yawa, kullum ana gwale ta, ai saurayin wance ya mata kaza, saurayin wance ya mata kaza. Ke dai baki, har kuma uwarta tana cewa ke dai baki sa'a samari ba, sai ɗan banzan rowa da wane ne.
Rowa. Sai dogon zance ga rowa.
Sai dogon zance ga rowa. Wacce ta yi haƙuri sai an zo aure kuma ko an yi aure za a gane waye sa'ar saurayin. Wataran wancan mai kyauta, akwai wani da ya taɓa ban labarin neman aure da suka yi. Ɗaya da suka nemi aure ba 'yan mata ne, ba ma gida ɗaya ba ne, amma 'yan uwa ne kuma ga gida ga gida. Amma ba uwa ɗaya ba, ba uwa ɗaya ba, amma dai suna da alaƙa ta jini, ga gida ga gida. Ya ce wallahi suka nemi auren, ɗayan in ya zo ya dinga shimfiɗa wannan ƙarya da yi mata irin hidimomi na ƙyale-ƙyale, ya ce shi sai ya ji kamar ya gudu. Amma wallahi azim Anty Lami, da aka zo, ran da aka zo daga inda gaskiyar ta fara nuna kanta daga bikin.
To.
Shi wannan rainan nan ya je yo kayansa gwargwadon yadda zai iya.
Mm, mm,
Wannan ko ya ƙarye su cewa ai akwatuna ne sun kusa ta 50.
mm.
Da ƙyar da maƙyaƙyata aka kawo guda biyu.
To.
Biki ma ce aka inda za a yi biki, ai ga katin dai an bugo, amma kar a sa gun bikin saboda ba a so kowa ya zo sai mai kati a jira.
Mm. A jira.
Daga ƙarshe aka da ƙyar aka sami filin firamare.
Wani biki da ake yi yanzu na wanda ba su da ƙarfi, wai aka ce venue sai a ce wai come and see.
Shi kenan.
Sai na ce to menene come and see? A to kuma ranar bikin in ka je gidansu amarya ka ji ko ina ne. To a cikin gidan za a yi biki.
Eh, to shi ma haka.
Kuma to venue gidanmu sai ya zama matsala?
To ai wai kunya, wai ai da ƙasƙanci. Akwai wata yarinya 'yar duniya da ta taɓa ganin ta ce yanzu kawai sai na rubuta wai zai ta faɗi ɗaya daga cikin irin unguwannin nan.
To ai ka ji irin ta. Mm.
Kawai sai in rubuta da ƙyar ubansu fa su yi gida a gurin. Ko ma bai gama biyan kuɗin ba, wai ita ya za ta faɗi wannan sunan unguwar.
Eh, kar a faɗi unguwar a ce a nan za a yi. Oh Allah, wannan event center, Allah ka kawo mana alkhairin da ya fi shi.
Wallahi to shi ma wannan da ƙyar aka je aka samu filin makaranta aka yi. Da aka zo za a je kafi, za a je kafi, an ƙi nuna gida. Da ƙyar ashe wani gida ne aka samu na ƙanin babansu zai tashi 'yan haya a irin gidan gadon nan a bashi aron gun.
Shi ma. Ikon Allah, a ba shi aro. Ai kaji.
Amma ya kusa kashe waccan aure. To kin ga duk ƙana'a da muke cewa yara 'yan mata su yi, idan iyaye ba su yi augmenting effort ɗin ba, su taimaka musu ba, ba za su iya yi ba. Musamman uba namiji.
To.
Dole uba ka zama tsayayye akan 'ya'yanka. Sanda 'yarka ta ɗaga ta fara zama budurwa, ka sani buƙatunta sun ƙaru, tunaninta ya fara canjawa. Ya za ka samar mata da abubuwan buƙatan nan da take? Ya yanayin makarantarsu yake? Ya yanayin ƙawayenta yake? Yanayin ƙawayenta kowacce 'yar fes-fes take da 'yan kayanta, 'yarka ce koma baya. Ba don kai ƙarya ba, dole ka ɗan ɗago kai ma kai hoɓɓasar da za ka iya gurin ka saita ta a haka. Ka ɗan ɗago ta ita ma ya zama ba za ta zama irin koma bayan da za ta dinga neman ta ya zan kamo wa'ancan ba, ko ka raba ta ƙawancen.
Gaskiya. In dai ba zai iya ba sai a raba ɗin, shi ya fi alkhairi.
Either of the two. Yauwa, amma kar ka buɗe wani lalatacce ƙofar da zai zo ya nuna wa 'yarka wani abun buƙata na kuɗi ko na material life da zai ja hankalinta da shi. Ka yo ƙasa ƙasan da za ka tambaye ta daidai da wet lips, ɗan man nan da za a shafa a leɓe, ka sauko ƙasan da za ka samar da kuɗin da in kana da iko za ka.
Na leɓe ba. Kuma irin waɗannan abubuwan ma wallahi iya kuɗinka iya shagalinka ne.
To yanzu Anty Lami, in dai a ce ma'aikaci ne, Allah ya ɗan rufa masa asirin da yana rayuwarsa bisa tsari, ya kautar da kai daga wasu abubuwan ƙarya. Wata ya ƙare ya ɗauki 'yar 1,000 ko 2,000 in gwaje kike siyo abubuwan da yake so irin na wane ne.
Ya ba ta.
Ka rufe mata ƙofa.
Shi kenan.
Hirar wani ya zo, kowa ya ga ungulu menene zabuwa da zanenta ya gani.
Da zanenta ya ganta.
Shi ma da ya ganta da ɗan nata. In kuma Allah ya taimake ka koya mata 'yar sana'o'i, zauna ka saita mata ƙwaƙwalwa, hana ta tsallake gona da iri. Tana samun 5,000, kada ta ci bashi ta dinga kwalliyar 30,000 ko 20 ko 10. Ta yi kwalliyar 2,000, tana da surplus, za a daɗe ba a ga gajiyawarta ba. Shi ya saka wa'innan abubuwa kawai muna faɗar su ne ga 'yan mata, amma dole sai da taimakon iyayen mata.
A iyaye ai sosai dole ne.
Kin gani? Daidai da kunyan nan Anty Lami da muka faɗa, mun faɗa. Yanzu idan duk inda yarinya ta kai da ta zama mai kunya, idan uwarta bata taimake ta ba, ba za ta iya ba.
Ba za ta iya ba.
Abu na gaba da za mu faɗa, sanin matsayinta, wanda muka tattauna a cikin ta'adar sanin ta'adar namiji. Anty Lami, daga ciki misali an zo yarinya tana gida, a gidan da faɗa ya zama faɗa. In an wa mutum faɗa sai an faɗa da shi. Kin san yanzu iya lalurar mu kenan. Yanzu yaro ɗan ƙanƙani in kika sa shi a gaba, dan me kai kaza, zai zumbura baki yayi ta zagin ki a zuci.
Zai ba eh sosai sosai.
Faɗa ya zama faɗa. Amma da Anty Lami duk me ma faɗa yana yi, kana bin maganganunsa a hankali ka ga menene zan koya na gyara, kuma ka yadda soyayya ce.
A sosai.
Amma yanzu duk magana magidanci, wallahi wani shaƙi mai magani yana cewa wai da za a kai shi maƙabarta zai iya nuna maka kabarin mai mace ɗaya.
To fa.
Saboda cikinsa fal yake da maganganun da yake so ya gaya wa matar ya kasa.
Ya kasa.
Saboda da ya faɗa don me kika yi kaza ko a gyara kaza har ya koma za.
Ya haiko za ta yi saboda haka sai ta tara su.
To yanzu wannan yarinyar da ta taso a gidan da uwar take hayayyako uban, ta ina kike tunanin za ta saurara wani?
Ina. Wadda take taƙama ma mijinta ne, ai kansu ɗaya, abokinta ne, fatina ne.
To,
'Yan gayu.
to ita uwa ta yi wa uba ɗaye-ɗaye, ‘ya'ya sun wa uwa ɗaye-ɗaye. Kun aurar da ita a haka, ta tafi gidan wani da bai saba ɗaukar nauyi ba, ya fita da ƙyar ya nemo musu abin da za su ci. Da yana ɗan gayu, yanzu ya kasa wanka, ya kasa kai hula gurin wankin ƙyalli saboda cefane, kuma ya zo ta yi tsaye-tsaye.
Cefane.
Me zai faru? Zai kore ta.
A'a sosai.
Zai kore ta. Ko ta yi rayuwa kuma ƙasƙanciya. To kin ga abu ɗaya aikin ki ke na uwa na rashin girmama uban, na rashin nuna wa ‘ya'yanki cewar akwai na gaba. Wannan ɗaye-ɗayen da muke ya shiga cikin ta'adar ‘yarki.
Ta ya za ta yadda cewa ita ai mata aure wani ya zo ya mata faɗa? Iyaye da yawa mata za su gaya miki in su ne wa 'ya'yansu faɗa, shi kenan ana miki faɗa kina zuzzumburo baki. Tana gama idan uban 'ya'yan ya zo wa matar uwar kenan faɗa, ita ma zumburo baki ya ta tana mayarwa yana faɗa. Kuma ya 'ya'yanki ba su koya ba?
Ba za su a dole su kai shi wani gidan da ba za a yarda da alamar wannan ba sosai.
Babu lallai a ƙoƙarin shi a yi haƙuri da shi.
Ƙwarai.
Idan ke wani dalili ya sa, kamar yadda muka taɓa Anty Lami, muka ce shi fa aure ba wai ƙin mutuwa yake ba ko na daɗin nan. Dalilai ne suke rirriƙe shi, yana mutuwa Anty Lami, amma sai a samu likitoci irin masu lura da ba da maganin gaggawa sai su ta jawo shi a emergency. Wani auren wallahi wannan ake sa mishi oxygen ake sa mara. Sai ya shekara 20 da oxygen.
Lallai.
Amma ya daina numfashi tuntuni.
Numfashi. Sai dai a sa masa kawai a raka.
Oxygen ce.
Eh.
To misali mutum ya je babansa ne a kantin babansa yake zaune, sai babansa ya haɗa aurensa da auren 'yar abokinsa.
Yana kwance.
Idan ya kori wannan yarinyar, babansa 'yar abokinsa ce, tare suke kasuwanci da baban, yana zai ɓata musu harkar kasuwanci.
Zai ɓata musu zumunci.
Shi kuma in harkar kasuwanci ta ɓaci, shi ma a jikin uban yake ci, shi ma zai iya shiga wani hali.
Shi ma sosai, eh. Ci. To.
Sai ya riƙe ta. Kin ga auren ya mutu, amma ga wanda ya sa oxygen can,
Ya mutu. Mm.
alaƙar baban. To yanzu mafi yawan lokaci 'ya'ya ne suka nemo ki ke 'ya ki sani budurwa, iyayen budurwa ku sani, 'ya'ya ne suka nemo.
Suke sai sun kawo muku ma su ce gashi mun daidaita.
Yauwa, uban bai da wani jayi, uban yaro bai da asara idan an sake ki.
Za a turo.
Uwarsa bata da asara idan an sake ki, daman kin raina ta, kina ganin ta a ƙwarangwama. To sannan kuma sai kika zo kika shiga da munanan ɗabi'u. Duk katangar da take da auren da katanga, alaƙar iyaye ne, alaƙar kasuwanci ne, zumunci ne mai ƙarfi.
Sosai.
Kin fahimce ni?
Eh.
Anty Lami, babu shi. Daman haɗuwa suka yi a kam, haɗuwa suka yi a kasuwa, haɗuwa suka yi a gidan biki, haɗuwa suka yi kaza kan titi.
Haɗuwar kan titi.
To wallahi akwai auren da aka taɓa bani labari. Ɗan ya saki matarsa da wajen wata 3 uban bai sani ba. Ba wannan ne abin haushin ba.
Mm.
Da uban ya san cewa a da ni da ganin auren nan na san ba zai daɗe ba, ya shiga ya ci gaba da wata hirar.
Au.
Ba wai damuwa ya ba.
Eh, tunda su je su ƙarata.
Ba tasa ba ce, shi ya ce ba shi da ala.
Ba tasa ba ce. Babu. Dama shi ya gano ya ce yana so, to kuma dan ya tafi shi kenan.
Wannan ku akwai wanda muka raka gurin ƙanin uban da muka je yake ce masa ai kuɗi ne ya kawo za a kai na aure. Ƙanin uban ya ce a'a, to yanzu za a tafi ko sai yaushe? Ni ko da azarɓaɓi na ce to baba ai baka tambayi 'yar gidan waye ka ce za ku yi ya ce a'a.
Wace to a'a to kuma dogon zance ai sun gama su.
Ya ce yanzu wani bincike zan ya ce ai ka bincika. Ya ce ya bincika kawai mu namu yanzu za mu kai, ashe Allah Allah yake a kai kuɗin a bashi tukuici.
Eh, ɗan abin da za a samu.
Daman bai da ko kwabo, to a yi a kai tukuicin da za a bayar a bashi, kai kuma da ka aura.
To kenan. Da sa ilaika kai ka sani.
Da muka tafi hanya za a je a kai kuɗi, kin san me tambaye sai wai yanzu matan naka nawa ne? Ƙanin uban ne bai san matan wanda yake walici nawa ba.
Matan caɓɗijan.
Ya ce ai biyu ne mana suna nan. Ya ce ok duka suna nan? Ya ce eh. Ya ce to masha Allah.
To masha Allah.
Kin ji ashe da ya saki ma ba ruwansa.
Ba eh a'a to.
In ya zo ya ce kuma nemo mun nemo masa zai.
Tunda yanzu bai san eh.
Su da haka iyaye dole mu sani da 'yan mata. Auren namu yanzu daman tsirara yake, ba shi da katanga ba riga sosai. Wa'annan 'yan ɗabi'o'in da za ki riƙe in kika yi sa'a kika fahimce sai ki shiga rayuwar mijin, ke sai ki siyo wa naki iyayen mutunci. Tunda mijin da ake aura mafi yawan lokaci yanzu iyayenki ke mace ba su da mutunci a gunsa. Ba abokin babansu ba ne, ba abokin kasuwancin babansu ba ne, ba abokin karatun babansa ba ne. Ba komai ne bai da alaƙa da iyayenki da iyayensa. Shi kuma ke ya gani sannan ya san iyayenki. Su kuma iyaye yanzu yadda muka faɗa a shirinmu na surukai ba sa gina alaƙa da ɗan da mijin ƴarsu. Ta yadda za su kanannaɗo shi ya dinga jin kunyarsu. Akwai uban da in ka auri 'yar wallahi in dai ka ga wayarsa to matsala ce. In kuma kai kiransa cewa zai me ya faru, Waɗanda ma suke da lambar wayar juna kenan. Amma wasu ba su da lambar wayar, da yawan iyaye maza ba su da lambar surukansu. To kin gani 'yan mata, ke budurwa mai albarka da iyayen budurwa, musamman ku mata da kuke shishigewa a cikin al'amuran auren 'ya'yanku, ku san wannan gaɓar sai ku ƙoƙarin ɗora 'yarku a waɗannan ɗabi'o'in. Tunda ku ba ku da mutunci, to ta siyo muku da Allah. Ba mutunci ne ba ku da shi ba, shi ne mijin 'yarku baya ganin ku da wannan kima. To ku tsara 'yarku ta yadda za ta siyo musu wannan kima. Wani ya zo an samu saɓani da yadda yake aure, wallahi Anty Lami, da ya zo gidan su 'yar za a mai da magana, kin san yana kan kujera ya sa earpiece.
A'a.
Wallahi irin kujeru ne ba su isa fa in kowa ya zauna ba, amma tuni ya hau kan ɗaya ya naɗa ƙafarsa ya sa earpiece.
Ai to zai ji ma zancen da ake yi?
Sai da wani uba daga cikin uban ya zo a fusace ya rufe.
Ku san da sanin kuma.
Na ce masa faɗan gwaggo a ƙofa kai mar.
A ƙofa.
Ka taɓa tuntuɓar ya yake rayuwarsa? Na ce duk wanda ka shigo rayuwarsa lokacin da yake cikin matsala fa ya ƙure.
Sosai.
Ya riga ya shiga damuwa, sannan ka zo mutum ne kawai ka gan shi yana rayuwarsa baka taɓa kula shi ba, har ya je ya samu kayan shaye-shaye, har ya zo sai da ya sha shaye-shayen ya bugu, wai ka zo ka ce za ka yi masa faɗa. To ai ba da shi kake ba. To wanda dai har ya kai sun wannan saɓanin da mace, ai a buge yake. So ki sani 'yan mata, yanzu sam mafiya yawa ko kuma mafi akasarin waɗanda suke aure ba su san mutuncin mahaifanki ba. Shi ya saka zaki suna yawan rubuto man tambaya, yana zagin iyayena, sai ya zo yana aibata ubana. Me ya yi masa? Ai bai san shi ba.
Shi yasa.
Bai da wani kima a idonsa, ba wani abu da ya haɗa su da shi. Ke ce kika haɗa su, ke kuma kin ɓata mara.
Kin ɓata masa. Saboda haka kowa ma sai ya kira ya zaga ya kwana lafiya.
A'a. Wani ya zo ya ce ya durƙusa, Baba Yakubu tsokanarsa muke. Ɗan sai ya zo ya durƙusa ya ce barka da asuba. Ya ce ‘yarka mutuniyar kirki ce. Wato wai in ‘yar ta yi kirki, amma washe gari da suka yi faɗa da ‘yar, shi abokin uban yarinyar ne. To idan mijin yarinyar ya zo, in dai wannan abokin uban ya ga bai kula shi ba, ya ƙi gaishe shi, an yi faɗa da ‘yar.
Eh to akwai matsala.
To saboda haka ‘ya'ya yanzu ku kuke jawo iyayenku mutunci.
Iyayenku gaskiya da baka ji aka ce ɗan kuka ba?
Shi yasa za ki ga a wallahi sai jawo.
Me ja uwarsa jifa.
Za ki ga wallahi dai rigimar da mace ta yi, wai in ta tafi gidansu da niyyar a warware, sai an haifar da wata fitina da ta fita da.
Sosai.
Saboda ke ɗin kin fi gidanku mutunci a idonsa idan kin tsaya. Saboda haka waɗannan ta'adodi da muka faɗa, lallai sai mata sun mai da hankali a kansu. Lallai sai mata sun mai da hankali a kansu. Wanda za mu tashi na biyar da za mu faɗa shine tsaye-tsaye. Ki gane matsayinki a gurin mijinki, balantana ki je za ki tsaye-tsaye. Duk wanda kika buɗe ƙofar sa'insa da shi, to ki sani za ki kai shi maƙurar da ki sani miji yana da takobi zararre a hannunsa. Shi ne kalmar saki. Kuma duk maganar da kuke yi, shaiɗan tunzura shi yake ya fito da ita. Tana ciki fa, daga sanda aka ɗaura muku aure an ba ki kalmomin saki guda uku suna cikin zuciyarsa. To lokacin da kike ƙoƙarin tunzura zuciyarsa a koda yaushe, ki sani wallahi azim ba za ki tsallake musu ba. Zai fito da su bisa ganganci ko bisa kuskure. Saboda haka wannan tsaye-tsaye ɗin da ake, ki gane matsayinki. Matsayi duk wanda ya kai matsayi, Anty Lami, duk mai hankali, duk isarsa a gurin wani, ya ƙaddara shi kuma bai kai wannan ba. Duk girman bawan sarki ai bai kai sarkin ba. Ya je ya zauna a karagar sarkin wataran.
Ina.
Duk isarsa da nuna ya kai, wataran kan sarki ya fito ya je ya zauna a tawagarsa, a karagarsa. Ba an yi gwamnatocin da ake ganin wani ne yake juya su ba? An taɓa ganin wani ya je ya zauna a kujerar gwamnan ko a kujerar shugaban ƙasa? Ka je ka yi.
Lalle kam.
To ke ma 'yar uwa ki sani duk matsayinki a gurin mijinki bai kai ki kan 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 da shi ba. Lokacin da kika ce za ki sa ƙafa a cikin takalmin da ya cire, to wallahi wataran za ki ɗora a kan kunama. Wa'innan su ne abubuwan da za mu mai da hankali 'yan mata. Lallai ku lura, ku saya kanku wa'innan mutunce-mutunce. Iyaye mu taimaka yaranmu 'yan mata gurin tseratar da su daga sharrin samari marasa manufa da sharrin shaiɗan. Amma idan muka talautar da su, idan muka exposing ɗinsu to every danger, to wallahi kada mu zargi kowa akan duk abin da ya zargu ya faru, mu zargi kawunanmu.
Lokacin ya kusa to.
A lokaci kan ai ya riga yayi, sai dai kuma in Allah ya kai mu mu ji.
In Allah ya kai mu wani satin, in Allah ya da, in Allah ya kai mu wani satin, za mu riƙe wata gaɓar kuma wacce take da alaƙa da mu'amala tsakanin 'yan mata da samari. Allah ya dace da mu.
Masha Allah. To masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirin kenan a yau. In Allah ya yarda kwa ji mu wani satin. 'Yan mata sai a yi a hankali. Iyaye mu yi ƙoƙari mu ringa taimakawa 'ya'yayenmu kafin su shiga gidan miji da abubuwa da dama kamar yadda muka ba da shawara. Duk magana da za mu yi a nan kamar shawara ce da kuma hannunka mai sanda. Shawara a madadin Malam Abdulkadir Alahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ni Lamis.